Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Tarkon mutuwa.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tarkon Mutuwa kashi na 12 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya ne a inda Sarauniya Anisa ta gama tunaninta bayan ta tunaninta dangane da haɗuwar da ta yi da jarumi Hatiyan a shekarun baya a ƙasar Bindal. A nan yanzu za mu ɗora. Lokacin da Anisa ta zo nan a tunaninta, sai ta juya ta koma cikin gidan sarautarta ta wata ɓoyayyar hanya ta musamman. Wannan shine abin da ya faru a birnin Sarauniya Anisa bayan ta samu nasarar fitar da su Hatiyan zuwa nashiyar gabansu. Al'amarin jarumi Hatiyan kuwa, tun da suka fada cikin nashiyar gaba sai suka tsinci kansu cikin farin ciki game da kwanciyar hankali, tamkar ba su da wasu makiya da ke farautar su. Tun da suka nausa a cikin daji suna tafiya har tsawon yini guda ba su haɗu da wani mugun abu ba. Sautari idan ma suka hango wata dabbar daji mai haɗari, kafin su riske ta sai ta sauya hanya ta ba su wuri. Abu ɗaya ne ya sosa musu rai, ba komai bane face sauyin yanayi. Ba su taɓa ganin daji irin wannan ba, hatta duwatsu da bishiyoyi da tsuntsaye ma ba irin wanda suka saba gani ba ne. Sai da rana ta faɗi sannan su Hatiyan suka yada zango a bakin wata ƙorama mai ɗauke da ruwa gare-gare, gwanin ban sha'awa yake da shi saboda bishiyoyi da tsirrai gami da ƙoramu. Bayan Hatiyan da Sidira sun ci abinci sun sha ruwa, sai suka zauna a bakin wannan ƙorama suna kallon yadda ruwa ke kwaranya a cikin nishaɗi. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce ufan ba. Daga can sai Sadira ta duba Hatiyan a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla, ta ce, "Ya kai ɗan uwana, yanzu shi kenan ba mu da ikon komawa birnin mu, bare har mu nemi inda kabarin iyayenmu yake mu kai musu ziyara?" Ko da jin wannan tambayar sai nan take shi ma Hatiyan ya ji idanunsa sun ciko da ƙwalla. Kafin ya ankara hawa ya subuto masa, don haka sai ya janyo Sadirar ya rungume ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki ya ke yar uwata, na yi miki alƙawarin komai daren daɗewa sai mun koma birnin Mindal mun ɗauko fansar rai mahaifinmu. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa bokana na nan a raye bai mutu ba, kuma na san ya binne gawar iyayenmu a inda babu wanda ya sani." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Sadirat, ta janye jikinta daga nasa, ta dube cikin murmushi da nufin ta ce wani abu. Kwatsam sai suka ji wani irin gurnani mai ban tsoro ya cika dajin daga kowace kusurwa, kuma gurnanin ya dinga karuwa yana kusanto su. Al'amarin da ya firgita Sadirar kenan, ta koma bayan Hatiyan ta kankame shi. Lokaci guda sai suka hango waɗansu manya-manyan zakuna sama da guda 1000 daga gabas da yamma, kudu da arewan dajin. Cikin zafin nama Hatiyan ya miƙe tsaye zumbur yana mai goya Sadirar a gadon bayansa, ya ruga zuwa cikin ƙoramar da ke gabansu. Suna faɗa cikin ƙoramar sai suka ga ashe a cike take da waɗansu irin manya-manyan kadoji. Tun da suka zo duniya ba su taɓa ganin kadoji masu girman su ba. Kafin Hatiyan ya wani yankuri, tuni wani kada ya make Sadirar da jelarsa. Sadirar ta yi sama ta faɗa can gefen ƙoramar ta baje a ƙasa sumammiya, jini na zuba a kanta. Cikin zafin nama Hatiyan ya daka tsalle kamo reshen wata bishiya da ke cikin ƙoramar yana reto a kanta. Ai kuwa sai wani kada ya wangame bakinsa ya kawo masa haɗiya. Hatiyan ya daka tsalle da kan bishiyar ya kauce wa harin kadar. Ko da kaɗan ya tafi bishiyar sai ya gatsa ta, ko da kaɗan ya tafi bishiyar sai ya gatsa ta, ta rabe gida biyu, duk da cewa kaurinta ya fi kamu 20. Hatiyan na faɗowa ƙasa sai ya tsinci kansa a tsakiyar miyagun zakuna sama da guda 3000. Ko da ya dubi can gefensa ya hango 'yar uwarsa Sadira kwance cikin mugun hali, sai ya kwarara uban ihu cikin tsananin fushi, ya yi wubi ya zare takwabin sai afkawa zakuna. Lokacin da Hatiyan ya faɗa waɗannan dubunnan manyan zakuna, ya zama na cewa ana kai musu sara da suka ta ko'ina cikin baƙin zafin nama da jarumtaka, su kuma suka rinka kai masa mangari cizo ya kushi suna yanyame shi. Amma saboda zafin namansa da tsagwaron jarumtakarsa sai suka kasa samun nasarar yakusarsa. Shi ma kuma duk da cewar yana make su suna zubewa ƙasa, sai ga sun taso zumbur sun ci gaba da kawo masa mugayen hare-hare. Sai da suka kusan shafe rabin sa'a suna mugun artabu ba tare da ɗayansu ya samu nasarar akan ɗaya ba. A wannan lokaci hankalin jarumi Hatiyan ya dugunzuma ainihin saboda kaifi da tsini baya tasiri a jikin zakunan, kuma ko kaɗan babu alamar gajiya a tare da zakunan, kamar koyaushe ƙara musu kuzari ake yi. Shi kuwa sai ya fahimci cewa idan aka ci gaba da wannan fafatawa a haka har zuwa tsawon wani lokaci, to tabbas zai iya jigata zakunan su cin masa. Amma babban tayin hankalinsa shine batun yar uwarsa Sadirat.
Da take kwance magashiyan a can gaban ƙoramar, kuma bai san halin da take ciki ba. Nan take Hatiyan ya ayyana a ransa cewa lallai waɗannan zakuna sirtattu ne na musamman. Idan kuwa haka ne, to turo su aka yi musamman don su kashe shi tare da 'yar uwarsa Sadras. Babu wanda ke ɗauke da wannan alhakin face Sarki Hamsar. Tabbas wannan ɗaya ne daga cikin irin mugayen tarkunan da Sarki Hamsar ya kafa musu. Ko da gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa, sai ya fara tunanin hikimar da zai yi amfani da ita wajen ganin ya gaggauta kawar da waɗannan zakuna. Dabara ta faɗo masa, ya gane cewa sai dai fa ya yi amfani da tsagwaron ƙarfin dantsansa da kuma dabarun faɗa, saboda ya yi ƙoƙarin amfani da ƙarfin sihirinsa na tsafi ya ƙi yin amfani, saboda an sha gabansa a wannan fanni. A cikin hammace gami da tsananin fushi, sai jarumi Hatayan ya hammaci ɗaya daga cikin zakuna, ya gabza masa wawan naushi a idonsa guda ɗaya. Saboda ƙarfin naushin, take ruwan idon zakin ya tsiyaye, zaki ya tsalle sama, ya yi wata irin kururuwa mai ban tsoro, ya faɗo ƙasa tim, ya baje wanwar ko shurawar kirki bai yi ba. Ko da jarumi Hatayan ya ga ya sami nasara, sai ya kamu da tsananin farin ciki, kuma ya ƙara ƙaimi ya ci gaba da bugun zakunan cikin zafin nama da jarumtaka. Ai kuwa nan da nan ya ci ƙarfinsu, ya bazar da su da sama da guda 600. Tabbas idan ka ji ana ƙi gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Lokacin da zakunan suka ga Hatayan yana da gargazar yan uwan suna zama gawa, sai suka tarwatse suka kama gudu a cikin daji, dukkaninsu suna neman wajen ɓuya. Ko da jarumi Hatayan ya ga zakunan sun watse daga wajen sun bar gawarwakin yan uwansu burjik, sai ya rugo da gudu zuwa inda Sidira ke kwance. Da isarsa dab da ita, sai ya durƙusa yana shirin tallafo kanta kenan, sai ya ga ta buɗe idanunta ta dube shi cikin murmushi ƙarfin hali. Cikin tsananin farin ciki ya yi sauri ya cire wani ƙyallen da ke ƙirjinsa jikinsa, ya ɗaure raunin da ke kanta, saboda har a sannan raunin bai daina digar da jini ba. Sannan ya ɗauke ta da hannu biyu ya kai ta bakin wani dutse, ya yi sauri ya buɗe jakar guzurinsa, ya fiddo magani ya shafa a kan raunin nata, kuma ya bata ta shafa ta haɗiya sau uku. Faruwar hakan ke da wuya sai ta ji ƙarfin jikinta. A sannan ne ta sake dubansa cikin murmushi a karo na biyu, tana mai gyara zamanta ta ce, "Ya kai ɗan uwana, na yi farin ciki da na ganka a raye. Inda a ce ka tafi ka bar ni, ban san yadda zan ci gaba da rayuwa ba, ko da ta tsawon daƙiƙa guda kuwa." Lokacin da Sadira ta zo na a bayanin ta, sai jarumiya ta yi murmushi ya ce, "Ai ni ne zan ce da kin tafi kin bar ni, ban san yadda zan ci gaba da rayuwa ba. Ba mamaki hankali na ya gushe nan take ko ma na haɗi zuciya na mutu saboda baƙin ciki, tun da bani da sauran kowa a duniya sai ke." Kafin a ya gama faɗin abin da ke bakin, sai Sidrat ta yi sauri ta rufe bakinsa da tafin hannunta ta ce, "Karka faɗa haka, domin ina ji a jikina cewa muna da sauran rayuwa a wannan duniya. Ba za mu mutu ba har sai mun ga bayan maƙiyanmu. Alƙawari ne sai mun dawo birnin Mindal mun ɗauki fansa akan Sarki Yamsal da ɗansa." Yayin da Sidrat ta zo na a bayanin ta, sai farin ciki ya lulluɓe Hatin, ya rungume ta akan ƙirjinsa yana mai cewa, "Kin yi gaskiya ya ke uwata, lallai duk wuya duk rintsi sai mun cika burinmu." Sadira ta nan wasa ta ce, "Wai shin yanzu menene abin yi a gare mu? Shin za mu yada zango ne a nan tsawon waɗansu 'yan kwanaki, ko kuwa za mu ci gaba da tafiya ne har mu riski garin da ke gabanmu?" Ko da jin wannan tambaya, sai jarumi Hatiyan ya ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ya ke uwa ta, ci gaba da yin wannan tafiya tamu a yanzu yana da matuƙar haɗari, saboda akwai matsananciyar gajiya a jikina sakamakon gwagwarmayar da na yi da waɗancan sihirtattun zakuna." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Sadira, ta ce, "Yanzu kana nufin ka ce duk wannan masifa da kuma shiga aiki ne na sihiri ne?" A ce gyaɗa kai ya ce, "Ƙwarai kuwa, kuma wannan masifa so min taɓi ce kawai. Abin da nake so da ke kawai shine lalle koyaushe ki kasance kina tare da ni, kada ki kuskura ki rinka nisanta da ni, ko da kuwa da zarar taku uku ne." Sadira ta gyaɗa kai tana mai nuna cewa za ta kula. Wannan shine abin da ya faru ga su jarumi Hatiyan bayan sun samu nasarar fita daga cikin nahiyar su gaba ɗaya, inda suka shiga sabuwar nashiya ta baƙaƙen fata. Lokacin da tsoho Lamziz ya fita ya bar Boka da Zur da Sarki Amsal a zaune, sai Boka da Zur ya kasa fiddo madubin tsafinsa, kawai sai ya runtse idanunsa ya yi kamar yana bincike ne. Al'amarin da ya fusata Sarki Amsal kenan, ya daka masa tsawa ya firgigit kamar wanda ya farka daga barci. Sarki Hamsal ya dube shi ya ce, "Kada ka ɓata mini lokaci a banza, kawai ka ɗauko madubinka na tsafi ka binciko mana mugun halin da su Hatiyan suke ciki, tunda tuni mun aika musu da zakunan sihirin da za su halaka su a duk inda suke." Ko da jin wannan umarni, sai Boka da Rizir ya yi sauri ya zura hannunsa a cikin aljihun wandonsa, jikinsa na rawa ya fiddo madubin ya ajiye shi a gabansa cikin matuƙar ƙarfin hali, kuma zuciyarsa na daka Ya ɗora tafin hannunsa na hagu akan madubin ya shafe shi. Ba zato ba tsammani sai boka Zarzur ya ga madubin nasa ya washe daga duhu zuwa haske. Nan take sai ga hoton duk abin da ya faru wasu jarumin Hatiyan nan a cikin daji da yadda Hatiyan ya fafata da waɗannan zakuna har ya kashe wasu da yawa daga cikinsu. Ko da gama ganin abin da ya faru, sai fuskar Sarki Hamsat ta kama gatsini saboda tsananin fushi, ya kasa cewa uffan har sai da boka Zarzur ya shafi madubin tsafin nasa ya yi baki, sannan ya dube shi ya ce, yanzu nan za mu yi shiri mu bi su jarumi Hatiyan zuwa wannan nahiya da suka yi ta baƙaƙen fata, lallai sai mun cin musu. Na yi wa Hatiyan da ‘'yar uwarsa kisan gilla. Ko da jin wannan batu sai idanun boka da zai suka zazzago, ya dubi Sarki Shamsal cikin matuƙar firgici ya ce, haba ya shugabana, yin kamanta ne cewar yana daga cikin dokokin ma gabatanka cewa jininku baya shiga wata nahiyar, idan ko ya shiga ba zai dawo ba a raye, kuma sai ya rasa komai da kowa a rayuwarsa. Idan har ka bi su Hatiyan waccan nahiyar, ba za ka taɓa cika burinka ba a kansa, kuma ba za ka koma birninka na Bindal ba. Abin yi kawai shine mu ci gaba da tura musu mugayen tarkuna da ba su isa su iya tsallake su ba, komai sa'arsu da nasararsu. Lokacin da Sarki Hamsar ya ji wannan bayani na boka da Zur, sai hankalinsa ya dan kwanta, ya sunkuyi da kansa ƙasa yana mai tunani da nazari. Daga can sai ya ɗago da kansa ya dube shi ya ce, jiya da daddare lokacin da muka ɗan runtsa na yi wani mafarki da ya ɗan so sami ni rai. Lallai akwai wani bakon abu da yake faruwa a birnin Bindal, ina so ka duba mini yanzu domin mu ga ko menene abin da ya faru bayan tafiyar mu. Ko da jin wannan batu sai boka da Zur ya zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske, al'amarin da ya sa shi kansa ya firgita kenan, kuma ya kamu da tsananin mamaki domin bai san dalilin da ya sa ya ji tsoro ya shige shi ba. Amma sai ya dubi Sarki Hamsar cikin murmushi ya ce, haba ranka ya daɗe, yanzu har akwai wani abu wanda zai faru a birnin Bindal ya baka tsoro? Ai koma menene da zarar mun koma za mu kawar da shi cikin daƙiƙa ɗaya. Kafin boka da Zur ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Hamsal ya taru numfashinsa yana mai cewa, ai dan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Irin wannan sakacin naka ne yasa Hatiyan yawan zu a birnin Bindal ba tare da mun sani ba. Boka da Zuriyar suna ya ce, hakika abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ka sani cewa taura biyu ba ta taunuwa a lokaci ɗaya, domin a hankalinka zai iya rabuwa biyu. Idan ko ya rabu ana samun rashin nasara. Zai fi kyau mu gama da matsalar su Hatiyan domin ta fi kowace matsala hatsari. Sa'ad da Sarki Hamsar ya ji wannan batu sai ya ja dogon numfashi gami da ajiyar zuciya, sannan ya ce, yanzu menene mugun abu na biyu wanda za mu tura wa su Hatiyan? Lalle ina so su halaka kafin su isa wannan babban birnin da ke gabansu wanda ake kira da suna birnin Kanyasi. Ko da jin wannan batu sai boka da Zure bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, ya shugabana, abin da za mu tura musu ba komai bane face uwar macizan duniya. Na rantsa da darajar gemun ubana, ko da za a tara irin su jarumi Hatiyan guda 1000 masu irin sa'arsa da ƙarfinsa da jarumtakarsa, sai wannan macijiya ta hallaka su farar ɗaya. Ba a taɓa yin macijiya mai girma, ƙarfi da mugun haɗari ba a duniya tun daga farkon wanzuwar duniya kawo zuwa yanzu kamar uwar macizai. Ba ni ne kaɗai zan iya fito da wannan macijiya daga cikin kogon da take zaune ba sama da shekaru 330, domin akwai kalmomin tsafi na musamman da za a iya kiranta da su, kuma na gaje su ne daga wajen kakana na bakwai. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Sarki Hamsal ya ce, ya kai dirkar birnin Bindal, ni fa ƙaramin yaro nake jin labarin tun ina ƙaramin yaro nake jin labarin uwar macizan duniya a wajen iyayen da kakannina. An ce inda za ta miƙar da tsawonta ya kai kamu 20,000, kuma kaurinta ya kai na ƙatuwar bishiyar kuka, sannan babu wani ƙwaro ko dabba mai ƙarfin gudunta bisa doron ƙasa, domin tana iya zuwa birnin Sin daga birnin Kisra a cikin sa'a 6:30, tana shekara 11 a kwance tana barci ba tare da ta buƙaci abinci ko ruwa ba. Amma da zarar ta farka daga barci na tsawon shekaru 11, sai ta cinye dabbobi kimanin guda 10,000 masu girman raƙuma sannan take ƙoshi. Ruwa kuwa idan ta kafa kanta bakinta a bakin ƙaramar ƙorama tana iya zuƙe ta kaf a cikin 'yan daƙiƙu. Masana tarihi sun tabbatar da cewa sau ɗaya wannan macijiya ta taɓa bayyana a kan aka ganta sa'ad da ta yi tafiyar ƙasa daga birnin Kisra zuwa Sin. An ce a wannan shekara duk wani gini da ke cikin biranen biyu sai da suka rushe. Duk inda ta shafa da jikinta sai da ya haifar da rami mai zurfin kamu 100 game da faɗin kamu 40. Tekuna da ƙoramai da fadamai sai da suka riƙa ambaliya suna haɗewa da junansu. Bishiyoyi sai da suka kakkarye, guda ɗaya bata tsaya ba. Duwatsu kuwa fashewa suka dinga yi suna bindiga saboda azabar zafin wutar da ke fita daga cikin Bakin uwar macizai. Kai, a taƙaice an ce wannan macijiya ita kaɗai za ta iya hallakar da duniya nan duk a cikin kwanakin da ba su wuce 300,000 ba. Ita dai wannan macijiya an tabbatar da cewa babu wata halitta a wannan duniya mai ƙarfinta, kuma babu wani makami da zai iya dara jikinta ko ya huda ta. Ta ya za ka iya fito da wannan macijiya alhalin an ce sau ɗaya ta taɓa fitowa tun a zamanin kakana na bakwai, yau shekara 120 kenan? Tabbas idan za ka iya fito da ita turawa, za ka iya fito da ita ka tura wa su Hatiyan da 'yar uwarsa, to tabbas na yarda cewa za ta hallaka su a cikin daƙiƙa ɗaya jal, ko kuwa sun fi kowa sa'a da tsawon rai. Lokacin da Sarki Hamsar ya zo na azancan, sai Boka da Zur ya bushe da dariyar mugunta a karo na biyu cikin nuna isa gami da yarda da kansa. Sannan ya dubi Sarki Hamsar cikin nutsuwa ya ce, ya shugaba na, tabbas zan nuna maka cewa ni boka ne, dan boka kuma jikan boka. Lallai za ka san cewa babu wani boka a cikin nashiyar nan da ya kai ni ƙarfin sihiri. Ko da jin wannan batu sai Sarki Hamsar ya bushe da dariya, sannan ya dubi Boka da Zur a wulaƙance gami da rainin wayo ya ce, haƙiƙa ku bokaye akwai ku da kuri, kuma kun iya zabga ƙarya, ko yunwa ko kunya ba kwa ji. Shin ka manta ne cewar a baya sarkin mafarauta ya gagare ka, ka kasa hallaka shi da ƙarfin sihirin tsafin ka, sai da ka hammace shi ka jefo shi ƙasan wannan rami mai tsawo? Yayin da Boka da Zur ya ji wannan batu sai ya yi murmushi ya ce, ya shugaba na, haƙiƙa abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ina so ka sani cewa kowanne mutum yana da irin baiwarsa. Komai ƙarfin sihirinka kuma komai jarumtakarka, bai zama dole ka zamo mai sa'a da nasara ba a cikin al'amuranka ba. Kai da kanka yanzu matsalar da kake fuskanta kenan a kan wannan maƙiya naka. Gashi dai ka fi su ƙarfin sihiri da na dantse, amma gashi sun gagare ka saboda sun kasance masu sa'a. Ko da Boka da Zur ya zo na azancansa, sai jikin Sarki Hamsar ya yi sanyi kuma ya yi shiru na tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan, bai ce komai ba. Daga can sai ya dago kansa ya dubi Boka da Zur ya ce, ina son na ga uwar macizai a zahiri, amma kafin nan ka nuna mini ita a madubin tsafinka. A shekarar da ta fito daga kogonta da ke birnin Kisra ta je birnin Sin, ni kan ina son na ga abubuwan da suka faru sakamakon fitowarta a wannan lokaci. Sa'ad da Boka da Zur ya ji buƙatar Sarki Hamsan, sai ya doguwar ajiyar zuciya ba tare da ya ƙara cewa komai ba, ya fito da madubin tsafin sai ajiye shi a gaban Sarki Hamsar ya shafe da hannun hagu. Daji ne mai matuƙar ƙwarjini saboda yanayinsa ya fita daban da na sauran dajijjikan duniya. Abin da ya fi yawa a wannan daji shine manyan tsaunuka da koguna da kuma ramuka masu zurfin gaske da faɗi. Su kansu bishiyoyin wannan daji na musamman ne, irin waɗanda idanuwa ba su saba gani ba. Kawai sai dajin gaba ɗaya ya yi girgiza, bishiyoyi suka rinƙa tumɓukowa daga cikin ƙarƙashin ƙasa da kansu suna zubewa ƙasa. Duwatsu kuwa komai girman su sai gashi suna murginawa da gudu suna karo da 'yan uwansu da sauran bishiyoyi. Al'amarin da ya firgita dabbobi da tsuntsaye kenan suka kama guje-guje da iface-iface. Tsuntsaye ma ba shiri suka ringa sauya sheka, amma duk da haka babu tsira, ba su tsira ba, sai dai kaga suna faɗuwa ƙasa matattu saboda wani irin huci mai zafin tsiya da yake fitowa daga jikinta ya mamaye sararin saman. Ba komai ne haddasa hakan ba face fitowar uwar macizai daga cikin kogon da take ɓoye. Shi kansa kogon dutsen da farko sai ya kama tsatsagewa, uwar macizai na motsa jikinta sai ya fara rugurgujewa. Kafin ta gama fitowa daga kogon ya gama rushewa gaba ɗaya ya baje ƙasa. Tana yin tafiya ne akan ƙasa ƙasa, dajin gaba ɗaya ya hautsi ne. Ko da Sarki Hamsa ya arba da kan uwar macizai a cikin madubin tsafin Boka da Zur, ya ga tsananin girmanta kuma ya ga kaurin jelarta da tsawonta, sai ya firgita ainu, bai san sa'ad da ya ɗan ja da baya ba, domin gani yayi kamar za ta faso madubin tsafin ta lankwame shi. Ashe Boka da Zur ya ga yadda ya tsorata. Da Zur bai san sa'ad da dariya ta ƙwace masa ba. Shi kuwa Sarki Hamsar sai ya dake kuma ya murtuƙe fuskarsa yana mai ci gaba da kallon madubin tsafin. Abin da ya ƙara ɗaurewa Sarki Hamsar kai shine ganin yadda macijiyar take yin azababban gudu akan ƙasa tamkar an harbo kibiya. Cikin 'yan daƙiƙu kaɗan ta fice daga cikin wannan daji, take ta fara shiga birane. Duk garin da ta ratsa sai dai kaga ana girgizar ƙasa, mutane na hallaka, gidaje na rushewa, kuma gobara ta dinga tashi. Haka dai macijiyar ta yi ta haddasa bala'i a duniya, ta rinka baje ƙasashe har sai da ta isa birnin Sin, ta faɗa cikin wani teku, sannan komai ya lafa. Masana tarihi da masu binciken sun tabbatar da cewa ba a taɓa yin annobar mutuwa ba a duniya kamar wannan lokaci da uwar macizai ta bayyana. Lokacin da Sarki Hamsar ya gama ganin al'amarin uwar macizai a cikin madubin tsafin Boka da Zur, sai ya ja dogon numfashi game da ajiyar zuciya, kuma sai nan take kamu.
Da tsananin farin ciki ya dubi Boka da Zur ya ce, "Na rantse darajar kabarin kakana, idan har ka iya fito da wannan macijiya daga cikin tekun da ta shiga, ka aika ta zuwa su Hatiyan a cikin daƙiƙa ɗaya jar za ta hallaka su." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya turnuƙe Boka da Zur, ya ƙyalƙyale dariyar mugunta a lokacin da ya sake shafar madubin tsafin da tafin hannunsa ya yi duhu daga haske, kuma ya ɗauke shi ya sa ya aljihunsa. Boka da Zur ya dubi Sarki Shamsal cikin nutsuwa gami da alamun damuwa, sannan ya ce, "Ya shugaba, na fito da wannan macijiya abu ne mai sauƙi, tamkar cire silin gashi daga cikin tandun mai, amma fa akwai wata matsala guda ɗaya." Ko da jin haka sai Sarki Shamsal ya dubi Boka da Zur ya ce, "Menene matsalar?" Da Zur ya ajiyar zuciya ya ce, "Idan wannan macijiya ta fito a wannan karan, sai an yi asarar rayuka ninki ukun wanda aka yi a wancan zamani. Sannan kuma wannan masifa za ta iya shafar birnin ka na Bindal, babu mamaki ma ta shafi ɗanka da matarka." Ko da jin wannan batu sai Sarki Hamsar ya bushe da dariyar mugunta lokaci guda, kuma sai ya turɓune fuskarsa ya ce, "Ni fa akan biyan buƙata ta ran kowa da komai ba a gabana yake ba, kawai ka fito da wannan macijiya." Ko da jin haka sai mamaki ya kama Boka da Zur, amma sai ya shiru bai ce ƙala ba. A can kuma dajin da su Hatiyan suke kuwa, bayan sun gama tattaunawa sai suka kafa tanti suka shiga ciki suka zauna. Bayan sun buɗe jakar guzurinsu sun ci sun ƙoshi, sai suka kwanta suka kama barci abinsu tamkar a cikin gidajen suke abinka da gajiyayyu. Nan take barci ya ɗauke su, ba su suka farka ba sai da gari ya waye, hasken rana ya bugo cikin tantin. Sadirar ce ta fara farkawa. Ko da ta ga Hatiyan yana ta faman share barci abinsa ba shi da niyyar farkawa ma, sai ta miƙe tsaye ta fito daga cikin tantin. Da fitowarta sai ta kama kalle-kallen dajin, inda ya ba ta sha'awa matuƙa saboda kyawunsa da ni'imarsa wacce ta bambanta da ainun da irin dazuzzukan da ke nasu nashiyar. Abin da ya ƙara burge ta shine ko kaɗan babu sanyi a wannan nashiyar wanda zai damu mutum, sai wata irin iska mai ɗan karen daɗi da ke busawa. Sadirar ta ɗaga hannayenta biyu ta miƙe game da ta yi miƙa game da hamma ta jin yunwa, sannan sai ta fara tafiya cikin dajin, tana mai ci gaba da tafiya a cikin dajin, tana ci gaba da kallon bishiyoyi, furanni da komai, ƙoramai masu yayewa dukkan baƙin cikinta. A hakan ne Sadirar ta yi ɗan nisa da inda tantansu yake, bata sani ba har ta iso bakin wata ƙorama mai ban sha'awar gaske. Ita dai wannan ƙoramar ruwan da ke zubowa a cikinta daga kan wani dutse yake zubowa, kuma ruwa ne gare-gare mai haske da sheƙi da haske, har tana iya ganin fuskarta a kan ruwan tamkar madubi. Ko da ganin wannan ƙoramar sai Sadira ta ji babu abin da take so sama da ta yi wanka a cikin wannan ƙoramar, amma kuma sai tsoro ya kama ta, ta ce a cikin ranta, "Ya za a yi na kwaɓe kayana a cikin wannan daji na shiga wannan ƙorama alhalin ban san abubuwan da ke cikinsa ba, kuma ban san abin da ka iya zuwa mini ba na ba zata?" Gama ayyana hakan ke da wuya sai ta kama duba-duba da leƙe-leƙe, sai da ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, kuma ta duba sama da ƙasa, amma bata ga komai ba, kuma ba ta jin motsin komai, bata ji motsin komai ba, ko da kuwa ƙwaro ne ko tsuntsu, kuma bata ga alamar sawun wata halitta ba. Hakan ne sa zuciyarta ta yi sanyi, ta ji ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba tare da fargabar komai ba. Sai ta kwaɓe dukkanin kayan jikinta ta rataye su a jikin wata ƙoramar, ta shiga cikin ƙoramar ta kama yin wanka abinta. Tsawon 'yan daƙiƙu tana cikin hakan ba tare da fuskantar wata matsala ba, sai kawai ta jiyo muryoyin wasu mutane daga bayanta suna magana cikin wani yare wanda bata taɓa jin irinsa ba a rayuwarta. Cikin firgici Sadirat ta juyo kuma ta yunƙura da nufin ta fito da gudu daga cikin ƙoramar, amma sai ta ga ashe tuni mutanen sun iso kusa da ita. Samari ne matasa su uku, dukkaninsu baƙaƙen fata ne. Wanda ke tsakiyarsu ya kasance dogo wankan tarwaɗa domin ba shi da duhun fata kamar su, kuma dole a sa shi a sahun kyawawa da gani ba tambaya. Yanayin shigar da ya yi ya fito daga gidan sarauta irin na wannan nashiya, domin rigarsa da wandonsa masu tsada ne, kuma ya ɗaura sarƙar lu'u-lu'u a wuyansa. Yana da yalwar gashi tamkar mace wanda ya tattare shi ya ɗaure shi a gadon bayansa. Rigar sa mai yankakken hannu ce, hakan ne ya bayyana surar jikinsa irin ta sadaukai mai tarin ƙwanji murɗewa. Su kuwa ragowar matasan da ke tare da shi shiga suka yi irin ta dakaru, kai da gani ka san cewa masu tsaron lafiyarsa ne. Kowannensu na riƙe da takwabi da garkuwa, kuma suna saɓe da kwari da baka a bayansu. Shi kuwa wannan ɗan sarki babu wani makami a jikinsa face kwari da baka. Ga dukkan alamu dai farauta ce ta shigo da su cikin wannan daji. Ko da waɗannan samari uku suka yi arba da Sadira a cikin wannan ƙorama, suka ga tsananin kyanta kuma suka ga launin fatarta ba irin tasu ba, Sai duk suka firgita suka ruga zuwa bayan wata bishiya suka ɓuya suna leƙe a tsakaninsu da ita. Ita dai Sadirat so take ta fito daga cikin ƙoramar ta ruga zuwa inda ta rataye kayanta ta ɗauka ta sanya, amma saboda kada su ga tsiraicinta yasa ta kasa fitowa. Su kuwa tsammani suka yi aljana ce ba mutum ba, domin ba su taɓa ganin mace mai kyan Sadirat ba. Ana cikin haka ne idanun ɗan sarkin suka kai kan bishiyar da Sadirat ta rataye kayanta. Ko da suka ga suturarta sai ya gane tabbas wannan mutum ce ba aljana ba ce, domin inda aljana ce za ta iya ɗauko kayanta da kanta daga inda take ta suturce jikinta. Ko da gama ayyana haka sai ɗan sarkin ya kamu da tsananin mamaki, ya sake tambayar kansa ya ce, to ta yaya aka yi ta zo nan kuma daga ina ta zo? Ko kuwa aljanu ne suka sato ta daga wata nahiyar duniyar suka kawo ta nan? Saboda son jin amsar waɗannan tambayoyi sai ɗan sarkin ya fito daga bayan wannan bishiyar da suka ɓuya ya tunkari inda Sadirat take. Ko da Sadirat ta ga dai ɗan sarkin ya zurfafo ta sai ta firgita ainihin, ta yi zaton ko shi ba mai irin halayyar Yarima Zainur ne, wato so yake lalata mata rayuwa. Nan take Sadirat ta karkare ta kwarara uban ihu mai ƙarfin gaske, ai kuwa sai iska ta ɗauki sautin ihun ta kai shi har cikin kunnen jarumi Hatiyan wadda ke kwance a can cikin tanti yana faman sharar barci kamar an sace shi. Nan take Hatiyan ya farka a ɗumauce, a zatonsa mafarki yake, amma sai ya sake jiyo sautin ihun Sadirat daga can nesa. Hatiyan ya miƙe tsaye zumbur ya fito daga cikin tanta a guje nufi ɓangaren da yake jiyo ihunta. Ohoho, mai abu da abinsa, kura da kallabin kitse. Nan take Hatiyan ya dinga falfala azaban gudu na masifa irin wanda bai taɓa yi ba a rayuwarsa, domin a duniya babu abin da ya tsana sama da abin da zai taɓa lafiyar wannan 'yar uwa tasa. Ya sa al'amarin wannan ɗan sarki kuwa lokacin da ya ga Sadirat ta firgita da shi ta kama ihu, sai ya fara mata magana cikin yarensa yana cewa, ni ba cutar da ke zan yi ba, tambaya zan yi miki. Abin da ya manta shine ai ba ta jin yarensa. Da ya ga ta ruɗe sosai sai ya nufi inda ta rataye kayan nata, ya ɗauko su da nufin ya kai mata ta suturce jikinta. Ko da ya tunkare ta yana murmushi, ita kuwa tana mai ci gaba da ƙwalla ihu. Sai kawai suka jiyo sautin gudu a bayansu shi da dakarun nasa. Kafin su yi wani yunƙuri tuni jarumi Hatiyan ya gabzawa waɗannan dakarun naushi a fuskokin, suka zube ƙasa a lokacin da jini ya yi fitar burgu daga cikin bakunansu suka baje su mamo. Kuma ya dako tsalle a sama ya daki ƙirjin ɗan sarkin da ƙafarsa. Ɗan sarkin ya ja da baya kaɗan, ya yi baya taga-taga, amma sai ya tsaya ƙyam yana riƙe da suturar jikinsa, suturar da Sadirat ta ajiye. Suka fara kallon kallo da Hatiyan. Su kansu sun yi matuƙar mamakin yadda siffar jikinsu da tsawonsu ya zo ɗaya shi da Hatiyan. Su kansu sai da suka yi mamakin yadda tsawonsu ya zo ɗaya kamar Hassan da Husaini. Bambancin kawai shine sun bambanta a launin fata da kamannin fuska. Kai da gani irin kallon da suke yi wa junan nasu kallo ne na shakkar juna. Ita dai Sadirar sai ta sake yin ƙasa cikin ruwan ƙoramar, ta takure jikinta da hannayenta don ɓoye jikinta. Al'amarin da ya fusata Hatiyan kenan bisa ganin yadda ɗan sarkin ya ci gaba da riƙe suturar Sadirar a hannunsa kuma ya ƙura mata ido. Kawai sai Hatiyan ya sake dako tsalle a sama ya kawo masa wawan naushi a fuska. Kashi mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.